Saƙon giwan matan jihar Nasarawa, Hajiya Silifat Abdullahi Sule.
Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci.
A na ganka, wallahi na ganka. Allah na ganka. A kuɗi na ne ke tafi da ni.
Ya ba kai da na gaya ma damunan bana irin yabanya da doya ta yi. Eh, noman da fa bana ne ina ganin
Yabanya ba kai ta yabanya ba, ni ta yabanya. Ka bani kuɗi na kawai da Allah.
Dakata man, kai ya za ka yi haka ne?
Baka gane ni ba kenan.
A wani iri?
Din da na ga damuwa.
Damuna in ta yi kyau, ai ina faɗa ma ko da
Kai ne za ta yi ma kyau damunan nan. Ina ruwan da damuna?
Doyan nan da ta yi yabanya farin ciki nake.
Wai da Allah ka gane ni ko ba gane ni ba?
Eh, ba ma ban fa abin nan ba.
Eh?
In ban ba.
Ba ni kuɗi na.
Ban fa da kyau.
Yanzu ma baka gane ni ba?
Ce ma ban Ban fa da mutunci.
Yanzu din ma baka gane ni ba? Eh? Yanzu ba.
Zan baka.
Eh?
Cikani zan baka. Wai.
Ba ni kuɗi na.
Kuɗi?
Eh, ba ni kuɗi na.
To kai banda abin ka ma ta haka za a ƙare.
Ka bani kuɗi na kalla.
Mahauta mutunci. A sauko ta rashin mutunci.
Wancan satin ka ce wai za a kai wa Ishola ne doya ko a Lagos ko an kai doya an kawo.
Shi kai Na sani.
An kai ta ton 3 aka kai ba a ban kuɗi na.
Isholan da ya turo kuɗin ta makale ne a abin nan na'ura.
Ban san ta ba ni, a ban kuɗi na.
A kan na'ura ta makale. Ishola turo kuɗin yayi kawai.
A bani kuɗi na, a bani kuɗi na Ba wani ba ruwa na da yanan gizo.
Ba su faɗo ba ne.
Kai ka san yanan gizo.
To ba su faɗo ba ne. Ba ta haka muka yi baya haɓa amini na. Na waje na kenan. Ba yin haka ba yi.
Wai na ce kalla za a bani kuɗin na ko na tafka ma mutunci.
Yanzu dai abin da za rana zan sama.
Wata nawa maganan kuɗin nan na zo na farko aka ce aka haɗa ne mai anguwa. Na zo na biyu mai anguwa. Kar ka manta rana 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 rana.
Ai daga kan wannan tankat kenan. Tamkar an yi wa jinjiri kaciya an gama Ya haƙuri.
ba. Kalla. An fa kalla. An fa kalla.
In ka yi haƙuri.
Yaushe zaka bani kuɗi Yaushe zaka bani kuɗi?
na waje na kenan. Allah bi zuciyarka zan baka.
Yaushe zaka bani kuɗi na?
Juma'an nan na sama. Eh, na sama zan baka.
In fa ban da mutunci fa kalla.
A'a, ba za a yi haka ba.
Ban da kyau fa kalla.
Juma'an nan na sama nace zan baka. Kwantar da hankalinka.
Ban da mutunci fa kalla.
Kwantar da hankalinka. Juma'an nan.
Allah juma'a nan na ƙara so baka ban kuɗi na ba, na rantse da Allah.
Kar ka damu.
Eh?
Eh.
Kalla. Kalla. Kalla.
In kai haƙuri.
Shi kenan. Ba damuwa.
Kai. Ikon Allah. Zancen banza zancen hofi. Dan ma yau ka sami a cikin sauƙi, ina ƙasa ne ba a sama nake ba. Da ka sami lokacin da raina ke ɓace ne, in na cilla ka sama baka dawowa sai kai kwana 30. Ka ji dan abin da zaka rena mutane wayo. Noman da na yi bana duk garin nan ba da ya noman. Dan sai na kwashi doya ya kai nan duk garin nan ba mai noma iri. Ni za ka rena wayo akan kuɗinka. To zan yi maganin ka in muka abin nan. Ina nan to bari dai ba sai mun haɗu ma.
Salman. Salman. Kalau na ga ka zo ka yi fakin haka akan hanya kuma kai da ka fita aiki. Salmanu, ya ka zo ka ajiye dukiyar mutane akan hanya ba tare da ka sarrafa shi ba? Bayan ka san kuma idan yamma ta yi dole za ka biya balas ɗin wannan ƙarfe da ka karɓa da yake wurinka.
Bello, ina tunanin wata yarinya ce.
Ki gafara da Allah.
Wani irin magana ne kana gaya min haka? Lamarin naka na fuskanci kamar akwai rainin hankali a ciki. Kai yanzu ka zo ka zanna a nan bakin hanya, baka tafi ka je ka nema ma mutane kuɗin su ba na balas, bayan kuma kana ganin yanzu lokaci ne da ya kamata a ce ka tafi kana aiki. Duk wani wanda yake waje ƙoƙarin sai tafi gida yanzu, ana hawa abin goyon yanzu haka a wannan lokutan. Ka zo ka zanna, har kuma ina tambayan ka kana faɗa min cewa wai wata yarinya ce kake tunani. Wani irin magana ne kana haka? Salman, ka tuna fa kai namiji ne, kai ne ya kamata ka je ka nemo ka kawo a gida, ba su mata ba su ne za su fita su nema ba. Amma har ka tsaya wai ka ce min kana tunanin mace ko wani abu wanda ya shafi mace, wai a nan shine zai hana ka aiki wanda zaka tafi ka je ka nemo. Lalle kan ina tausaya maka, musamman idan aka ce lokacin biyan balas yayi kun gamu da Alhaji. Ban san me ce ko ban ma san me abin da zaka tsara mai ba.
To Bello, mai saurin fahimtar ɗan adam. To ba haka batun yake ba. Da ka ji na furta wata yarinya, shin budurwa ce ko kuma ƙaramin yarinya? In ma budurwa ce, shin baka tunanin ko kuma ƙanwata Mero nake nufi?
Ka ga, dakata malam. Shi ɗan acaɓa lokaci daidai yake da kuɗi a gurinsa.
Idan ka ji labarin wannan yarinya, na tabbata kai kanka sai ka tausaya mata. Wannan yarinya da nake baka labari 'yar shekara 6 ne a duniya, kuma iyayenta talakoki ne, tallan biredi suke ɗaura mata, kuma ta dalilin wannan tallan biredin da shi suke ci kuma suke sha. A lokacin da na katse ta da mashin, ba a gano daga ina take ba har tsawon kwana 2 tana asibiti. Ina son na je na duba ta a asibiti domin sanin halin da take ciki, amma tsorona shine ka san na sanar da hukuma, sun sa na sanar da hukuma. Kar na tafi yanzu nan hukuma su tsare min ƙarfe na saboda hatsarin da ya faru.
To kenan, zan so ku a ce ka je ka koma asibitin don ka duba halin da yarinya take ciki. Tunda ba dune ma yakan iya tsayawa haka ta faru ya kuma koma ya waiwaci mara lafiya ba. Bare ita wannan yarinya ce karama, kuma ka ce mahaifan nata ba su da ƙarfi. Gaskiya ya kamata ka koma don ka ga halin da take ciki. In har da wani taimakon da ma za ka iya musu ake buƙata, ya kamata ka taimaka mata, domin shi aikin lada bai faɗuwa ƙasa banza. In dai da damar da za ka yi, to kar da wani abu ya rufe maka ido ko ya sa ka ji tsoron wani abu. Allah yana tare da mai gaskiya, ka je ka taimaka mata, ya kamata gaskiya.
Bello, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Bawa, da kai nake.
Ya kana ihu haka?
Ya ba zan ma ihu ba, na ce da kai nake. Na zo ne ne ma kashedi.
Ka zo mana mu zauna.
Ban ga ta zama ba, Malam Bawa. Na zo ne ne ma kashedi akan ‘yarka.
Kai, dan Allah dan Annabi, ya kake surutu haka? Na ce maka ka zo mu zauna.
Ta fita hanyar ɗana. Saboda ɗana maƙudan kuɗi nake zuba. Rana, ruwa, iska, ina kai da kawowa don na ga ɗana ya zama wani abu. ‘Yarka tana neman ta shiga zuciyar ɗana ta gurɓata masa rayuwarsa. To, ka raba ‘yarka da ɗana, saboda ni ba zan haɗa wani hanya da ‘yar da ba ta zuwa makaranta ba. Ɗana kuwa ya tarbiyu. Ina neman in ga ɗana ya zama wani abu ne. Ka san vision ɗina? Ka san vision ɗina kan ɗana? Ya zan zuba idon ga ɗana yana tafiya da yarinyar da she's lack of no training? Ba zan haɗa hanya da ‘yar da ba ta zuwa makaranta ba. Ba zan yadda ba. Saboda haka ka jawa ‘yarka kunni. Malam Bawa, wallahi, wallahi, na zo ne, ina ƙara jaddada ma, na zo ne na ja ma kunni, gargaɗi ne wannan, ba shawara na zo ma da shi ba. Dan kuɗin da nake zuba wa ɗana, nake biyan school fees a kan ɗana, ba zan zuba idanu na ga ɗana ya lalace ba. Wannan ya ɗauko hanyar lalacewa ne, ‘yarka za ta lalata min ɗa. Malam Bawa, ka dai ji ko?
A'a, wai ina dubawa ne.
Ko akwai ka zo da wani ne yana bayan ka yake magana?
Ni ɗin ne da ka sani, ni ne abina na zo nake ma magana. Ban zo da kowa ba. Akan ɗan nan fa zan iya komai ba.
Da iliminka ka wuce wulakanci.
Eh, lalle kam. Albasa ba ta halin ruwa ba. Yanzu kai ɗin ne ka buɗe bakinka. Kai! Ka buɗe bakinka kana mun maganan cewa har ma gorin in karatu kake mun. Yanzu kai har ka buɗe baki ka ce gidana ba karatu? Kai ɗin? A'a. Ai gaskiya ca nake zaman mu da ku zama ce ta arziki. In ka ce mun ƴata za ta ɓata ɗarka saboda makaranta. A ni gaba ɗaya, wato ni ma kenan gaba ɗaya ba ni da karatu. Don kurin ba ni da karatun boko shi kenan.
Da ilimin ka ka wuce ai ma wulakanci.
Ni dai na dai gaya ma. A ja mata kunni da kyau. Na dai gaya ma. Yawwa.
Da ilimin ka ka wuce dukkanin kunci. Da ilimin ka ka wuce dukan wawanci. Da ilimin ka ka wuce dukan munafurci.
Abba shi ne aje mu buga tuwon dole sai ya. Sai ana buga. Pipi. Abul mu yi wasan gini-gini. In ji baban mu, mu daina wasa da ke. Baba na ya ce zai sa ni makaranta kwanan nan. Baba na ne zai siya min jaka. Kafin tafi ya siya min boot da socks. Baban ya ga da ya ganke zai kore ke.
Oh, karatun ƴa mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ƴa mace akwai alkhairi da inganci.
Baba, zan makaranta.
Maira, za ki je makaranta? To, shikenan, ba damuwa, sai an dawo.
Baba, an ce akwai 250 kuɗin common entrance.
250? Kar ba ki manta kwanakin nan na baki naira 200 kika kai musu kuɗin mai titi ike ko wane ne? Yanzu kuma za ki da ki ce wai abin nan.
Baba ya ce fa idan ba a kai ba kowa ransa zai ɓaci.
A to dai ranki zai ɓaci dai, amma ba na ba ko. Maza da Allah da shi ban guri. Ki je in aka koro ki da gida. Amma ni har yanzu a ce ban da komai saboda ke kina ya mace ke ɗaya kwalma kwal kawai da Allah ya bani. Yanzu da a ce ina da jarumi ne gwarzo iri na, giris ɗina ya fara karewa yanzu. Da ina da mataimaki ne yanzu kin ga noman nan in kasa in bashi rabi, kaga ba ma nan garin ba, duk Najeriya sai a ce ba mai noman doya iri na. Amma kawai ke ya mace ba fatanya zaki ɗauko ba, ba kuma komai zaki iya yi min ba, ba kuma wani abu zaki kawo min ba. Kawai shikenan, ni ma da so shine Allah ya fi miki da wanda abin nan zai zo dan raba ni da ke ya arme ki, shikenan ni ma in samu in huta, ko kila na samu in tanaji wani abu ni ma a cikin rumbuna.
Dakta, barka da aiki.
Yawwa, sannu, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Me za maka?
Ina tambayan wata mara lafiya ne wanda aka kawo nan. Ban sani. Kwana 2 da suka wuce.
Me sunanta?
To wallahi ban san sunanta ba.
Yanzu ya za a yi a gane tunda baka san sunanta ba?
Eh, tana sanye da riga blue kala haka ne. Kuma akalla kaman shekaranta zai kai 6 haka.
Ok, an sallame su. Jikinta ya yi sauƙi, babanta ya za ta fi da ita.
Amma ko zan iya sani a ina suke ko kuma sun faɗa miki inda suke?
Wai suna Angon Makera.
Angon Makera. To, sai anjima.
Yawwa.
Na gode.
Allah ya bata lafiya.
Da iliminka ka wuce jahilci.
Shi kenan dinga zama da wannan takaici koyaushe, na yau daban na gobe daban, a ba zai yiwu ba. Kamata a ce kafin in baro gida in fito da farin ciki in koma da farin ciki, amma sai in fito da bakin ciki in ƙara dawowa gida da bakin ciki. A ina, wallahi da sake, wallahi Allah ba zan jure wannan abin ba, wallahi Allah da sake.
Oh, karatun 'ya mace Akwai kyawu iyayenmu, karatun 'ya mace akwai alkhairi da inganci.
Wallahi da sake. Yawwa. Allah ita ce. Dama ni na san hanyar wucewanta ne. Wallahi ita ce. Kaga shi kenan ma. Wallahi Allah. Yawwa. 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 A'a, Umaira, ya gajiya, tashi mana, tashi mana. A, ki daina durƙusa da Allah. A da ni da ke yanzu mun zama ɗaya. Ya gida? Daga makaranta ake ko za a je makaranta?
Makaranta za ni.
Sarki. Madalla. A wato Umaira, ba komai ne yasa na tsaya a nan dan na san nan hanyar wucewanki ne. Eh, dama ba komai ba ne. Kin san da ni da babanki, kar ki ɗauka ko sa'o'in juna ne. Babanki ai ya haife ni ma. Wallahi babanki ya haife ni ai. Da kar ban manta da riƙe ne yake a hannu. Yana jawo na muna tafiya har bakin kasuwan nan nashi. To kin ga ko yanzu bai kamata a ce wai dan kin gani kina durƙusa ba, ai dan da kin mun zama ɗaya. Eh, ki saki jikinki kawai. Wallahi Allah. Eh, to ko ba za ki hau mashin ba?
A'a, na gode, makarantar ba nisa.
A da kin karɓi nan mashin. Da Allah Umar, zo mana. Abba, zo mana. A ba ki karɓa ba? A to ba komai. Na san duk yaranta ne, ba komai. A Allah sarkin daɗi. Wannan abada me ya kama? Yar uba. Ba komai. Eh, bari dai haƙa na cimma ruwa a nan, wancan na san wancan kyanwan. Wancan kyanwan. Wallahi ta kuma muskule, dama muskule ake kiran su ai. Ba komai, ni na san da zan yi.
Abul Bashar! Abul Bashar!
Reading kuka yi yau? Ina inda? To, ki yi mu gani. Nuna min inda aka koya muku. To yi mu ji. Eh, to yi shi, yi shi. Yes. Yes. Say. Good boy. Clap for yourself, clap for yourself, clap for yourself, clap for yourself. That is my boy. Yawwa. Ka san abin da nake so da kai? Ka sa hankali kai karatu da kyau, ka daina wasa, ka ji ko? Yawwa, haka nake so ka ringa ƙoƙari. Ka daina wasa, ka ji ko? Yawwa, ina so ka yi karatu har sai ka kai kololo, ka ji ko? Professor. Ka ji? Saboda haka ka daina wasa, ka ji ko? Yawwa, in ka sa hankali kai karatu, duk abin da kake so zan maka. Zan sai maka duk abin da kake so, ka ji ko? Yawwa. So kar ka yi wasa, ka ji ko? Yawwa, that is my boy. Ba, yanzu ka je ka tuɓe kayanka, ka gane? Ka ci abinci, mommy ta baka abincin, ka ci abinci, sai ka kwanta ka huta.
An jima kuma sai ka yi nazarin karatunka. Ka ji ko? Baya tashi ka tafi. A hankali a hankali yaron nan he become somebody. Burina zai cika.
Ai tun da dai abin ta yi dai da
Malam Kalla, ana tafe? Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya gida?
Ya gida?
Ya harkoki? Ya kasuwa?
Lafiya kalau.
Haba, ai dole mu durkusa muku yanzu ai.
A nan ne.
Ai kun ce durkusa. Malam Kalla, ya gida?
Lafiya.
Ya hakuri? Ya kasuwa malam?
Lafiya.
Ya gona?
Alhamdulillah.
Za a je majalisa kenan?
Eh, za mu je majalisa.
To madalla.
Alhamdulillah.
Wallahi da mana mana dai godiya.
Alhamdulillah.
Ai ni na ga alamu ai.
In ce dai ba komai.
Ba komai wallahi.
Eh to alhamdulillah.
Eh wallahi ba komai wallahi.
Sannun mu fa.
Lafiya lau.
Lafiya dai ko?
Eh to lafiya ke da kawo malam Kalla.
To a to dai ban abin nan ba.
Eh to ba komai ai mu kuma manya ne. Dole ne mu dan durkusa muku yanzu.
Kai haƙuri ba. Batun maganar nan na kuɗin nan naka ba shi
Wallahi ni ba shi a raina ma wannan kuɗin. Shine ya kawo ni wallahi Allah. Wallahi Allah malam Kalla.
Allah sarki. Da maganan bashi
A ba kuma ba ni ban da na manta ma da wannan ai.
A kai.
Na manta ma da wannan wallahi. Mu je kawai.
Allah sarki.
Eh ba komai.
To mu je mu.
Ya mu je kawai.
To mu je.
Eh Mu je kawai ba komai.
Eh mu je. A mu je mu je.
A kar ka da mu je kawai. Ai kuma manya ne. A ba komai mana mu je kawai. Eh ba komai. Yawa.
Da ilimin ka kauce, ai ma wulakanci.
Assalamu alaikum.
Malam Bawa.
Alaikum.
Eh, man Bawa. Man Bawa.
Alhaji Tanko.
Eh, ya kai.
Lafiyan da yake ne. Alhaji Tanko. Tun da ma gurinka na zo.
To, man Bawa, ina jin ka man Bawa.
Wato batun iyalina ne. Wallahi ko abin masarufi da za a sa a baki ba mu da shi. Kuma gashi ina son in kai 'yata makaranta. Ka san yanzu zamanin nan dole ne a ɗauki mataki akan sa yaran mata a makaranta. Ko don ba don komai ba su zanto suna da ilimi, sa'an nan kuma su kasance sun yi daidai a cikin al'umma. Shi yasa na ce ko da ₦1,000 in za a samu a bani.
Man Bawa, ₦1,000 a wurin Alhaji Tanko mai naira in ta fito tana zo da wani abu. Saboda haka idan zan baka ₦1,000 za ta yi sati ɗaya gunka, za ka ba ₦1,200. Idan na baka ₦1,000 ta yi sati biyu a gurinka, za ta yi ₦1,500. Na baka ₦1,000 a gurinka za ta yi wata ɗaya, za ka bani ₦2,000 ba naira 100. Man Bawa, wai shin kullum ina ganin ka a gida, safe rana yamma, ba ka je wurin aikin ne?
To batun zuwa aiki tun dama ina da aiki, gadi nake yi. Wata rana ne sai mai gidana ya zo ya same ni, wallahi gyangyaɗi nake yi. Gyangyaɗi ne ya ɗan ɗauke ni fa, ba wani abun a zo a gani ba. Mutumin nan ya ce mun in kama hanya na, shi ba zai iya ba. Ba irin haƙurin da ban bashi ba, wallahi. Shi ne kake gani na a gida yanzu.
Ni Alhaji Tanko mai naira, kana ganin kuɗi nan da na samo su a banza ne? Wai shin na ji kana maganar ‘yarka za ka saka ta a makaranta ga abincin da za a ci duka 1,000 ne?
Eh to, ka san maganar makaranta yanzu nan an ce akwai wani marasa wanda dai za ka iya sa 'ya'yanka wanda ba biyan kuɗi mai yawa. Mu dai da samu abin da za mu sa a baki.
To zan baka shawara tsakanina da kai wannan. Maganar 'yarka na makaranta ka ja da shi a gefe. Nin da kana gani na Alhaji Tanko mai naira a wannan gari, to da hikima na ne da basira na na kai wannan matsayin da nake ciki a yanzu. So wacce nan yarinya tunda ba kana da halin bane, ka fita a harkan karatunta yanzu, ta samu miji ka aurar da ita. Ka Ni ma abin da za su ci har kafin ta samu mijin da bi da barba. Wannan shawaran kenan. To ma wai shin idan na baka ₦1,000 yaushe zaka dawo min da shi?
Eh to, daga na samu aiki, in Allah ya so da kafin ma in samu aiki zan kawo maka.
Ba lokaci kenan. To idan na baka ₦1,000, ka sani idan ta cika wata ɗaya za ka bani ₦2,000 ba ₦100. Idan ka amince son baka.
Alhaji Tanko kenan.
Hanyar da takun take. Alhaji Bawa, ka amince ne?
To, babu wani abin da za a sa a baki ne a gida.
Ka amincen kenan?
In amince ba ya zan yi?
Mam Bawa, Mam Bawa. To, Malam Bawa, kamar yadda na faɗa maka kuma ka amince, wato haka ne. Yawwa, to Malam Bawa, ga ₦1,000. Amma ni maganar da mun yi da kai a nan duk na record shine shaida na ainihin na baka ₦1,000, ga ₦1,000. Yawwa. To yi kenan, sai na ga kaman Bawa. Allah ya taimaka. Eh, Allah ya taimaka.
Da ilimin ka kauce ai ma wulakanci. Da ilimin ka kauce ai ma iskanci. Da ilimin ka kauce ai ma tozarci. Da ilimin ka kauce dukan lalaci. Da ilimin ka kauce dukan.
Wannan saƙo ne daga Hajja Silifat Abdullahi Sule, uwar gidan gwamnan jihar Nasarawa.
Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci.